Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel tamu mai albarka ta Techy Abdallah, wanda muka saba kawo muku videos masu matuƙar muhimmanci. A yau ma dai muna ɗauke da wani bidiyo wanda kamar yadda kuka gani tun a title na bidiyon, bidiyon zai yi magana ne akan yadda za ka dinga ganin duk wani kira ko kuma wato text message, komai da komai na cikin wayar abokinka ko ɗanka ko ƴarka ko kuma matarka ko ma dai wani naka ko ma dai wane ne. Idan kana so ka dinga ganin komai na cikin wayarsa, ko misali kamar misali ma wato budurwarka, misali kana so ka gane cewa tana yin waya da wani ko kuma ba ta yin waya da wani, ka gane cewa ko tana da wanda take kulawa, ko misali ɗanka ne kana so ka ga me yake yi a cikin wayarsa, da wannan ma har da ma sauran wasu abubuwa duk za ka yi ta wannan hanya. Don haka domin yin wannan aiki sai ka biyo mu a cikin bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu wuce cikin bidiyon, muna roƙon wanda bai danna alamar subscribe ba ya daure ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sai ya zaɓi all. Hakan zai sa da zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Domin yin wannan aiki akwai buƙatar wato kowa ya sauke wani application a cikin wayarsa, wanda wannan application zan bar mana link ɗinsa a cikin description na wannan na ƙasan bidiyon nan, sai kowa ya je ya sauke wannan application. Yawwa, bayan kowa ya sauke application ɗin, kawai kai tsaye da zarar ka sauke application ɗin sai ka je wato ka tura a wayar da kake so ka yi wannan aiki. Misali in wayar ɗanka ce, sai ka anshi wayar. Misali in ka ɗauki wayar tashi, sai ka tura mai application ɗin. Bayan ka tura mai application ɗin, wato bayan ka tura ko kuma misali ma sauke shi kai a kan wayar tashi, ma'ana kai downloading ɗin shi ta cikin wayar tashi, sai ka yi amfani da wayar tashi sai ka buɗe wato application ɗin kamar yadda zan buɗe shi yanzu. Kamar yadda kuke gani, ga application ɗin shine wannan. Sai ka buɗe shi, sai ka zo ka wato ainihin buɗe shi a cikin wayar wato ɗan naka ko kuma wanda kake so ka dinga gani. Da zarar ka buɗe shi kamar haka, yawwa, da zarar ka buɗe shi kamar haka, za ga ya nuno maka fuska kamar haka. Ga wajen apps, ga SMS, ga contact, ga call logs, ga calendars, ga call recorder, ga pictures, ga call backup, duk ga abubuwa nan wato da yawa. To idan ka tashi, misali in ka danna wato apps ɗin nan, wato ga su nan, da zarar ka danna nan gurin za ka yi marking ɗinsu. Idan kana so ka tura wato kan wayarka kai tsaye za ka tura. Amma kafin ka yi wannan abu, za ka zo ka saita Gmail account ɗinka a cikin ita wannan wayar da kake so ka yi wannan aiki. Yawwa, da zarar ka shigo nan gurin, to za ka yi connecting ɗinsa da wato Google Drive. Kowa ya san dai Google Drive. Idan ma baka san shi ba, in ka duba cikin bidiyoyinmu za ka ga bidiyo da muka yi akan Google Drive. Yawwa, za ka jira shi ya gama. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuno mana wato jerin wato Gmail da suke akan wayar. To misali ni misali kaga wayar da zan yi, misali a ce ba Gmail account ɗina ne akai ba, to kawai zan danna add another account ne, sai na yi amfani da wannan hanyar domin na wato yi adding ɗin account ɗina ta wannan hanyar. Bayan na yi adding ɗin account ɗina a cikin wayar da nake so na yi wannan abu, to shikenan, sai wato in tabbatar da cewa kuma a cikin wato shi wato ainihin drive ɗina, Google Drive kenan, ya kasance cewa wato shi wannan account ɗin da na saita a wayar ɗana ko wani na wanda zan yi wa wannan abu, ya kasance cewa Gmail ɗin duk guda ɗaya ne. Misali ga Google Drive ɗina, to ya kasance cewa wannan Gmail na Google Drive ɗina ya kasance cewa shine a cikin wancan application ɗin na cikin wancan wayar da nake son in dinga ganin komai. Yawwa, da zarar ka gama wannan saite-saice, shikenan ka riga da ka yi connecting. Duk wani abu da aka yi a waccan waya zai zo wayarka, kamar da abin da ya shafi wato apps. Idan an tura apps.
Ko kuma text message, an turo da text message kamar wannan kenan. Kawai za ka iya dawo da shi gabaki ɗaya ya dawo kan wayarka. Za ka iya back up all, duk ga abubuwa nan za ka iya yi gabaki ɗaya. Za ka iya deleting ɗin message ɗin ma gabaki ɗaya wanda aka turo a ita waccan wayar. Sannan kuma ga wato lambobin da yake, za ka iya ganin lambobin da ke cikin wayar ɗan naka ko kuma budurwar taka gabaki ɗayansu. Za ka iya wato yin backup ɗinsu su dawo wato kan wayarka. Za ma ka iya deleting ɗin gaba ɗaya lambobin. Sannan kuma ga wato call logs, shi ma za ka iya wato ganin komai daga ciki, shi ma za ka danna allow. Sannan kuma ga calendars, nan ma za ka zo ka danna allow. Sannan na gaba ga call recorder, shi ma nan ɓangaren kira, shi ma za ka zo ka danna OK. Nan ma za ka zo ka danna alama ta OK, sai ka danna allow. Yau bayan ka gama, sai ka zo ka danna back, ka dawo baya kenan. Kamar yadda kuke gani, ga wajen wato pictures, su ne hotuna, su ma za ka iya wato ainihin ganin su. Sai kuma wato shine wannan call backup, shine wato na Google Drive da na ce wato ku je ku saita Google Drive. Kowa ya kamata a ce ya ɗauko wannan Google Drive. Idan ma wayarka bata zo da shi ba, kawai za ka je wato cikin Google Play Store ɗinka, za ka sauke shi a cikin wayarka. Shi ma in Allah ya yarda zan bar mana link ɗinsa a description, sai kawai ka danna shi kai tsaye, kawai ka je ka yi download.
Yauwa, da zarar ka gama wannan kuma, sai ka zo ka danna wannan alamar ɗigo-ɗigon guda uku, wato nan gurin kenan. Bayan ka danna, sai ka danna alamar nan ta setting da aka rubuta setting kenan. Da zarar ka danna, zai nuna maka fuska kamar haka. Nan ga wajen wato app auto backup, ga shi nan already an yi ticking ɗinsa. Ga app backup notify, sai ka zo ka cire wannan misali, ko kuma ka bar wannan ma. Sai nan gurin ka zo ka cire shi, wannan ma ka zo ka cire wannan tick ɗin. Da zarar ka cire, sai ka zo ka danna nan back ɗin, sai ka dawo back. Shikenan, ka riga da ka gama yin wannan aiki.
Na shi kai tsaye kawai ka je ka yi download ɗinsa. To ina fatan dai kun gane wannan bayani da na muku. Ina fata kuma bidiyon ya ƙayatar sosai. Domin kasancewa tare da mu a koda yaushe, ka danna alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan zai sa da zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar like.